Mutanen Marga, to ina muku barka. Yau rana ce ta farin ciki, rana ce ta tarihi. Yau rana ce wadda da yawa ba za su manta da ita ba. Rana ce wadda hakiminmu, hakimin Bichi, mai girma Galadiman Kano, ya kawo ziyara wannan gari namu na Marga, domin ya zo ya gan ku, ku gan shi, sannan kuma ya gani ya ji irin matsalolin da suke damun ku, don ya san hanyoyin da zai bi wajen taimaka muku a bisa kan wayannan abubuwa da suke damun ku. Sabida haka ya yi tattaki da kansa don ya zo ya gan ku, ya ji wayannan matsaloli naku. Sai mu saurara, mai girma hakimin Bichi Galadiman Kano zai yi jawabi. Hakimi ne wanda yake yana sama da hakimi fiye da 60. Sabida haka mun yi sa'a, mun samu babban hakimi wanda yake gogagge kuma a harkar duniya da ta gwamnati, kuma wanda yake makusanci ga gwamna da mai martaba sarki. Sabida haka idan muka bi shi, za mu samu alfanu mai yawa. Shi buƙatarsa yadda cikin ƙwaryar Bichi ta ci gaba, a ce duk marayun da suke na Bichi, duk garin dagaci, a ce shi ma ya fi ci gaba. In Allah ya yarda, duk abubuwan da ake samu na jin daɗin rayuwa, in dai muka bi shi cikin lokaci ƙanƙani za mu samu. Sabida haka ina jan hankalinku, ina ba ku shawara, ku riƙe hakimin nan naku, ku riƙe masoyin nan naku, za ku ga abin da zai faru. Allah ya shige mana.
Ni ba baƙo ba ne in ce a Bichi ba. Dalilin da ya sa na ce ni ba baƙo ba ne a Bichi ba, kasancewar kakana Sarkin Kano Abdullahi Bayero ya zauna a Bichi, ya yi hakimta. Mahaifina Sarkin Kano Muhammadu Sanusi na farko ya zauna a Bichi, ya yi hakimin Bichi. Yayana Wamban Kano Abubakar ya zauna a Bichi, ya yi hakimin Bichi. Kawunnaina, har kawuna da ya rasu wanda na gaje shi a kujera, kawuna ne. Kuma an haifi da yawa daga cikin yayuna a garin nan na Bichi, sun kai 10 sha wani abu. Saboda haka ni ba baƙo ba ne a cikin ku. In ana maganar baƙo, ni ba baƙo ba ne. Na zo ne don mu shawarci juna, kuma in gan ku ku gan ni, kuma mu riƙe amanar juna. Shi ne abin da ya kawo ni. Ina son yi tsokaci kan waɗansu abubuwa kaɗan. Na farko, akan harkar ilimi nake so in yi tsokaci a kai. Kamar yadda nake faɗa kullum, za ku ga cewar da akwai shugabannin ƙasashe, ko in ce shugaban ƙasa, gwamnoni, 'yan majalisu da sauransu, har abin da ya kai chairman na local government. Duk ba abin da ya kai su wannan kujerar sai ilimi. In ba ilimi ba za su shiga wannan kujerar ba, za kuma su hau ta ba. Kuma mutanen garin nan na tabbatar za su so a ce nasu ne yake gwamna ko yake kwamishina ko wani dai babban muƙami a ƙasar nan. To amma dai haka ba zai yiwu ba sai fa da ilimi. Kuma ku ya kamata ku taimaka kanku. Ta ina za ku taimaka kanku? Ku saka 'ya'yanku a makaranta, su yi karatun nan, su yi karatu na boko, su yi kuma na shi a addinin Musulunci. Duk gaba ɗaya ana neman sa. Amma na boko shi ma Ana son ne a kai wani matsayi a na boko, yadda mutum zai riƙe muƙami ya zo ya taimaka wa jama'a. Na san da akwai matsala ta ko malamai da sauransu. A cikinku ba za a rasa waɗanda suke da ilimi ba yara. Ba za a rasa waɗanda za su koya waɗansu daga ciki ba. Me isa kamun a kawo malamai ba za ku ringa wannan kamar haɗin kai a yi ƙoƙarin yadda za a yi a saka waɗansu daga ciki suna koya yaran nan ba har kamun a samu malaman da ake so? Kuma idan suna cikin koya wannan aka tashi ɗaukan malamai, na tabbatar za a dube su. Kun ga an rage saboda magana aiki a ce su zo su yi. So ina ganin ya kamata lallai a dubi wannan. Sai kuma harka ta ita lafiya kanta. Kuna ganin abubuwa da suke faruwa yawanci da akwai sanƙarau da yake shigowa, da akwai ciwon inna na polio da ake cewa. Ya kamata a ce kun taimaka 'ya'yanku, kun taimaka kanku a kan waɗannan abubuwa. Ku ba jami'ai na lafiya haɗin kai su taimaka muku. Don in ba sun taimaka muku ba, haka za a zauna mutane suna ta mutuwa. Kuma sai ka rasa menene, sai ka rasa, sai ka ga cewar duk irin waɗannan abubuwan su suke janyowa. Akwai harka ta tsaro ita ma. Duk kun san abin da ƙasar nan take ciki. Babu tsaro a ƙasar nan. Dole sai kun taimaka kanku da kanku. Ta ina za ku taimaka kanku? Irin vigilant group ɗin nan da ake yi, ya kamata a ce kowace unguwa da akwai. Amma kar ku riƙe ku ce wai unguwarku ku kaɗai ko mai unguwa da sauran jama'arsa su kenan, shi kenan za ku zauna ku kare unguwarku. Akwai maƙwabtanku. Ya kamata ku haɗa kai da maƙwabtanku. In kun ji wani abu a wajen maƙocinku, ku je ku taya shi, ku ba shi gudunmawa. To shine wannan zamantakewa da ya kamata a ce ku yi. Kuma idan an ga baƙuwar fuska, ya kamata a sanarwa da mai unguwa, ya sanarwa da dagaci, shi kuma ya sanar mana don mu sanarwa jami'an tsaro. Don ba ku san wane ne ba. Kuna iya kawo bara gurbi a cikinku. To ya kamata duk a dubi waɗannan abubuwan. Ina gode muku ƙwarai kuma ina fatan za mu riƙe amanar juna. Na gode ƙwarai.
Gaya muku, ina san baya son ya ce ga abubuwan da ya yi, amma kamar dagaci da masu unguwanni sun sani. Akwai dagatai da masu unguwanni a Bichi wanda sun kai mutum 100 sun haura. Fiye da shekara 6, 10 haka suke yin aikin nan ba albashi. Amma zuwan mai girma Galadima, duk abin da za a yi an yi. Yanzu jira suke in Allah ya yarda a ƙanƙanin lokaci mai zuwa za a fara biyan su. Kuma irin waɗannan ziyarce-ziyarce da yake har ya ji cewa akwai limaman Juma'a wanda gwamnati take ba su ɗan wani abu, amma su ma ba a ba su, suna nan suna ta taruwa. To har yayi izini mu tattara duk abin da ake buƙata na sunansu, su ma su zama in Allah ya yarda suna gaba. Sabida haka masu unguwanni, dagatai, limamai, mu bi shi da addu'a, Allah ya ba shi sa'a kan waɗannan abubuwa da ake yi don mutanenmu gaba ɗaya su ji daɗi.